A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In ba manta ba, watannin baya kaɗan an samu ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda ya ambata cewa idan kai mafarki kaga wani ƙaton raƙumi, yace to wane ne, sai ya ambaci sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan magana ta sababu shakka ta ji wa masoya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa zukatansu ta ɗugunzuma su. Wannan ta sanya kunzumunsu suka dinga yin rubuce-rubuce na ƙorafi, suka miƙa su zuwa ga gwamnatin jihar Kano domin kwamitin shura ta gayyato wannan bawan Allah, ta gurfanar da shi, ta gabatar masa da ƙorafi, sannan ta tambaye shi. Idan ya kasa kare kansa, ta tabbata yayi laifi, a hukunta shi da gwargwadon abin da ya aikata na laifi. Wannan mataki ka iya cewa kusan ittifaki ne na al'ummar jihar Kano, malamansu da waɗanda ke ƙasa da su, cewa jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan raƙumi da aka yi kuskure ne. A Kano babu malamin da isa ba. Alhamdulillah, da akwai waɗanda hatta sun fito daga ɗariƙar wannan bawan Allah, suka fifita Annabi alaihi salam da kishinsa, suka manta da alaƙar da ke tsakaninsu na ɗariƙa. Hatta da akwai daga garin Kaduna, akwai Malam Halliru Maraya, shi ma ya sarraha da wannan akan cewa wannan kalamai a ambaci raƙumi a jingina shi zuwa ga Annabi, ya ce wannan haƙƙin ma'aikin Allah sakin harshe ne, ba daidai ba ne. Amma abin mamaki, a Kano sai aka samu wani malami wanda yake nasabta kansa zuwa ga ɗariƙar Ƙadiriyya, shi kaɗai a cikin kunzumin malaman Najeriya ya fitar kafa, ya bayyana cewa wannan abu da wannan malami ya aikata ba laifi ba ne. Ai a nasabta kama zuwa ga raƙumi ko a kamanta ka da shi, ai ɗaukaka ka akai, saboda raƙumi ɗaukaka ne, raƙumi girma ne. Ai ga wani ma an ce da shi bijimi, ai ga wani ma an ce da shi amalan sarakuna. Domin haka wannan abin da aka yi ba laifi ba ne ba. A ƙarƙashin wannan har aka samu wasu daga cikin 'ya'ya gare shi da kuma ɗalibai suka ba shi kariya, suka mara masa baya. Ai baffan mu daidai yayi, ai baffan mu magana yake akan balaga da tashbihi da wane ne suka yi ta yi.
Ga akwai wani mai ɗan magana na a shaƙiya sunansa, kaga an kama mana shi shura, shi ma aka ce ya ce Annabi menene? Oh? Ya ce Annabi menene? In ke mafarkin raƙumi shugaba ka gani. To kaga wannan abin da ya faɗa da aka kawo, ana kawo shi shura, na sa kafa na buge shi, saboda raƙumi ɗaukaka ne. Ai babin a kansa muka kwana a ba. Raƙumi ɗaukaka ne. Rufai a gida zai bi malam ya ce ci gar bijimi. Menene bijimi? Kakansa. Duk namijin da aka ce wa bijimi ana nufin garnaƙaƙi. Idan aka ce amalan sarakuna, me ake nufi? Na daban ne a cikin sarakuna. Malaman balaga, duk yadda ka kwatanta mutum da abin da ya fi mutum ɗin, me kake wa mutum ɗin? Shehun halka kamar rana. Mene wa shehun halka? Saboda rana ta fi shi. Amma na ce shi ma kamar ta ne. Raƙumi ya fi mutum. In ka kwatanta mutum da raƙumi, ɗaukaka shi kai.
Alhamdulillahi, wannan abin da muka saurara matsayarsa ta farko kenan. To wannan matsaya tasa ta farko, sai gashi a zama na biyu ya sauya, ya dawo daga kanta, wanda wannan ce ta sa muka jinjina masa, muka yaba masa, muka ce masa madalla. La'alla bayan yayi wancan bidiyo ko wancan sako na farko da ya taɓa ran al'ummar musulmi, yan uwa da yawa sun fito suka ta masa raddi, wasu ta ruwan sanyi, wasu ta ruwan zafi, wasu da ilzami akan cewa wannan abin fa da ba daidai ba ne ba. La'alla wannan shi ya masa tasiri, ya fito i sauya magana, i wannan magana tasa ta biyu. La'alla kuma shine a kankin kansa ya tuna girman ma'aikin Allah, ya tuna girman wanda ake magana a kansa, ya gano cewa gaskiyar magana kuskure ne a ambaci raƙumi a kamanta shi da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. La'alla wannan ya tuna, sai i dawo daga kan waccan magana tasa ta farko, yayi magana ta biyu akan cewa nasabta wa Annabi alaihi salatu wassalamu raƙumi da wannan malami yayi su'ul adab ne. Mu saurara mu ji.
To shi yasa abin da yasa muka ce a shura kar a tsaya a ɓata lokaci, abin da muka san wannan bawan Allah yayi su'ul adabi yayi. Su'ul adabi yayi. Saboda haka sai a kirawo shi, a ja masa kunne, a yi masa faɗa. A ce kalmar amalan raƙumi ta yabo ce, duk shayin da ka ce wa amale, ragowa wanda ba mabiyansa ba sai sun jawo shi, kana nufin naka shayin ya fi nasu kenan. Amma a haƙƙin Annabi ba za ta zama ta yabo ba.
Idan aka faɗar wa annabi wannan ta zama su'ul adabi. Da haka abin da ya sa muka ce abin magana su'ul adabi sai a kira shi a ja masa kunne. Kuma wannan su'ul adabin kaso kusan 40% na mawaƙan nan suna waƙa kana jin wannan su'ul adabin a ciki.
To kaga wannan magana ta biyu gaba ɗaya tamaman ta warware waccan ta farko. Idan har abin da da aka ce da shi ɗaukaka ne, ai girmamawa ne, ai ba laifi ba ne, shi yasa ma aka sa kafa aka shure. Yanzu a zama na biyu an tabbatar da wannan abun su'ul adab ne. Ma'anan su'ul adab rashin kunya, sakin baki, faɗar magana ta mummunan lafazi ko mummunan ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shine su'ul adab. Yanzu su'ul adab a ce an sa kafa an shura su'ul adab ga Annabi? A ce mutum yawo Annabi rashin kunya a ce kawai an shura kafa an ce ba sai an kula ba? A'a, ya ce ai tunda su'ul adab ne gayyato shi za a yi. To ya za a gayyato mutum a yi mai nasiha bayan ka sa kafa ka buge? Yanzu waɗancan da suka fito farkon al'amari suka kare shi suka ce eh yana nan maganarsa akan daidai take, yanzu ya za ku yi kuma yanzu ya sauya? A nan za ku gane cewa maganar fa Annabi ba fa maganar wasa ba ce, ba fa maganar siyasa ba ce, ba fa maganar ƙungiya ba ce, ba fa maganar ɗariƙa ba ce. Maganar addinin musulunci ake ana maganar manzo Allah. Annabi alaihi salam ya zama maka madubi, ya zama maka lamba ɗaya, wanda duk ba shi ba baya lissafi. Randa kuma duk aka zo kusa da shi za a yi wani abu ba daidai ba, to ka rabu da kowaye wannan ɗin da zai wannan abu, komai alaƙa ka da shi, ko da shi ne mafi kusanci da kai a cikin kafalitar Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maganar sa babba ce, maganar sa babba ce. An ce in an ga katar raƙumi wani aka gani, sai ka fito ka ce wannan ba matsala ba ne ba, ai girmamawa ce. To wanda ka mara wa bayan akai yanzu ya fito ya ce su'ul adab ne. Ina maganar tashbihin, ina balagar, ina amalar raƙuman, ina amalan sarakunan, ina bajimin? Yanzu ya zama su'ul adab ga Annabi, wanda duk maganar dama da ake an munana ladabi ne ga Annabi, a kirawo mutumin nan a zaunar da shi. Kaga ta tabbata kenan abin da malamai suka faɗa, shi ma yanzu ya dawo cikin kunzumi, ya sauya daga kan waccan matsaya tasa. Haka ya kamata, haka ya kamata a dinga yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mana alƙibla. Sannan ko me za mu faɗa a haƙƙinsa, mu faɗi gaskiya. Wallahi in zaka cika duniya da da'awar ƙarya akan Annabi, Allah kuma ya san ƙarya kake, wallahi ba ruwan Allah da kai, wallahi ba ruwan Allah da kai. Da akwai waɗanda sun taka rawa mai kyau gurin bawan Allah nan ya fahimci matsalar nan, la'alla sun masa ilzami, wasu sun ji zafi, dan me za a ce kaza, dan me za a ce kaza? Amma yanzu ga natija ta dawo, an ci riba, an gamsu, an wa Annabi sul adab. Yanzu ba a ci riba ba, an ci riba, an ci riba. Aƙalla kishin mu na Annabi ya zama gaske, ya zama na gaskiya, ya zama na gaskiya. Mu ji tsoron Allah. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, sannan Allah ya ƙara mana ƙaunarsa da sansa da kuma kiyaye haƙoƙinsa. Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke da damuwa a cikin sha'aninsa, ko suke ganin wasu suke iya fifita su a kansa, ko suke iya fifita sha'anin waninsa a kan nasa, ya Allah ka shirye su, ya Allah ka sa su gane cewa mu masu nasiha ne zuwa gare su. Allah ka sa su fahimci haka. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.